Amma abin da ake yi da fisk asali shine fita, fita daga ka'ida, fita daga tsari. Ma'khudhun min fasakati tamra idza kharajat an qishriha wa jildiha. Bayan ya gama wannan, sai yake cewa wa iyyaka, ahsantum, ahsantum. Lokacin da yake cewa alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Bayan yayi bayanin wannan, sai yake cewa an-naqdu inma yakunu an ibramin, ولذلك أيضا وصف الفاسقين في آخر الآية بالخاسرين، والإنسان إنما يخسر فيما ملكه بوجهين. قال تعالى ألا نجا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. سيتي وإياك دكنا كما كشيدينك كشيدينك. Bayan na kawo maka asabirina wasadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustakfirina bil asar, sai nake son hada shi da wannan bahasin. Kuna ji na sosai wurin tajassamul a'mal, cewa ayyukan bawatin din ayyukan ga suna zama kainat, haqa'iq ne, haƙiƙoƙi ne. Sai ce wa iyyaka wa anta talaqa hadhihi sifat, ka shaidinka, ka shaidinka, in baka ba za ka yi asara kuma za ka shiga cikin gafalallu. Ka shaidinka, ka shaidinka, ka yi mu'amala da wa'annan siffofin, ka riski wa'annan siffofin allati athbataha subhanahu fi kitabihi lis-su'ada. Wayannan siffofin wayanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da su a cikin littafin shi ga masu rabau min ibadihi, na daga bayan shi, awil ashqiya, ko kuma daga wayanda suke ba su da rabo, mithlil, kamar irin wayannan al-muqarrabin wal mukhlisin wal mukhlasin wal mukhbitin was salihin wat tahirin wa ghairihim. Kada ka karanta irin wayannan kalmomin a cikin Alkur'ani ka ji Allah yana bayanin wayannan siffofin da musamman yana faɗin su da masu su, as-sabir, al-mukhbit, al-mukhlis, al-mukhlas. Ba kawai yana maka bayanin sabr da ikhbat da ikhlas ba da sauransu da sauransu abadan. Kina ce maka al-mukhlis, as-sabir, al-qanit, ko ba lura ba? Ka shaidinka, ka shaidinka, ka samu ka ji Allah ta'ala yana siffata wa'annan masu siffofin, yana tabbatar da su ga masu arziki, ga masu rabo a cikin Alƙur'anin shi, ko kuma wayanda yake tabbatar ma marasa rabo a cikin Alƙur'anin shi, kamar me? Kamar alfasikin, al-zalimin, al-khasirin, al-ghawin, al-dhalin da amsaluha, da ire-iren su. Wa ausafan mubtadhalatan, kaka ɗauka siffofi ne kawai da Allah ya watso su haka nan. Kun lura? Min aw ma'khudhatan li mujarrad tazyin lafz, kake zamanin cewa Allah ya ambace su ne kawai don mujarradin ƙawata lafazi, kaman inni ja'ilun fil ardi khalifatan waja'alnaka khalifatan fil ard. Kace abu ɗaya ne. Kun gane abin da nake nufi? Kada kai zamani lokacin da yake kawo wayannan ko at-tawwabun ko al-mutatahhirun ko al-kaza kaza da sauransu da sauransu, ko al-fasiqun ko al-zalimun ko allura ko al-mu'tadun, irin wayannan da sauransu, kai zamanin kawai Allah yana faɗi ne saboda ƙawata lafazi. La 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 la, abadan. Fatattaribu bidhalika qarihatuka fi fahmi kalamihi ta'ala. Saboda haka sai zama tabi'arka da yanayinka ya girgiza, ya kasa fahimtar abin da Allah ta'ala yake nufi. Fata'tifu al-jami'a ala wadin wahid, saboda haka sai duk gabaki ɗin suka tarkata su a wadi ɗaya. La abadan, haqa'iq ne wayannan. As-sabir haqiqa ce, kuma za ka ganta ranar alkiyama. Al-qanit ko al-muqnit haqiqa ce, kuma za ka ganta yaushe? Ranar alkiyama. Za ce tajassumi. As-sa'im misali haqiqa ce, za ka ganta ranar alkiyama. Al-musalli haqiqa ce, za ka ganta a ina? Ranar alkiyama, ranar alkiyama. Fata'khudha hija'an amiyan wa hadithan sadijan suqiyan, sai ka ɗauke shi kamar wani labari sadij na 'yan kasuwa. Bal hiya, nan ne, bal hiya awsafun kashifatun an haqa'iqa Ruhiyya. Siffofi ne waɗanda suke yin kashafi, suke yayewa da suke yayewa ya suke yayewa haƙiƙoƙi na ruhi. Wasu su za su zama ka hur, wasu su zama ka jannat, wasu su zama kaza. Kun gane abin da nake nufi? Kun gane ni sosai? Suna kashafi ne zuwa ga haƙa'iq ruhiyya wa maqamat ma'anawiyya, da matakai da matsayai, an lura da makamomi na ma'ana ba na madda ba, fi siratai as-sa'ada wa shaqawa, a hanyoyin nan guda biyu na rabauta da halaka da tsiyata. Na ce muku dama zan dawo zuwa gare su. Kullu wahidin minha fi nafsihi mabda'un li athar. Kowace ɗaya daga cikin wa'annan siffofin akan kanta mafara ce ta wasu gurabu. Akwai abin da take haifarwa, akwai athar da take haifarwa. Li atharin khassa wa mansha'un li ahkamin makhsusatin muayyanatin. Zuwa ƙarshe. Kun gane abin da nake nufi? As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar bil ashar. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن هاجوك فقل أسلمتم كو هزوا كرشي فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. Zuwa ƙarshe, zuwa ƙarshe, zuwa ƙarshe. Kuna bi na? To kenan akan wannan asasin da muka tafi zuwa gare shi, sai mu ce kenan waɗannan Allah ta'ala ya halitta ma bawan shi mai biyayya ya zuwa gare shi, da ma bawan shi wanda bai biyayya ya zuwa gare shi. Amma yanzu ba su akan bawan da ke biyayya. Bawan shi wanda yake biyayya zuwa gare shi ya halitta mashi wasu ka'inat waɗanda ya ce masu hur. Kuna ji na yanzu? Wayanda ba mu san su ba, wayanda wayannan ka'inat ɗin sakamako ne na kai tsaye na ayyukan da shi ɗan adam ɗin yake aikatawa, kuma suna da daraja, sannan tsarkaka ne, kun lura, sannan kuma fararru ne, ƙagaggu, sannan a lokaci guda daidai wa daida suke tunda ayyukan shi ne, sannan kuma yana natsuwa da su, yana kwana yana tashi da su. Kun gane ni? In ka ce kun gane abin da nake nufi a taƙaice, saboda son takaita bahasin. So yi tambaya, in ka ce to me yasa Allah ya ce musu mata? Sai mu ce na farko kai ka fahimci cewa mata ne saboda kana ji yana cewa hunna. Sannan na biyu, Allah ya saba ba akan hur ne Allah yake amfani da zamir ɗin mata kawai ba. Alƙur'anin Allah haka yake cike da ka'inat ɗin da yake ba su zamir ɗin mata. Kun ji ni sosai? Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan ashahidu khalqahum satuktabu satuktabu. Subhanallah. Wannan kowa ya riƙe, ba wa'annan mata alƙur'anin da kowa yake magana. Satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Ya kamata ka dinga karanta alkur'ani, kuma ya kamata ka dinga natsuwa, kuma ya kamata ka dinga tsorata. Wannan akan waɗanda suka sanya mala'iku suna mata ne Allah yake faɗa, kama ya haɗa da kowa. Wa ja'alul mala'ikata allazina, Kuma sai suka sanya mala'iku wa'anda, kaga maza, allazina maza ne ko mata ne? Maza. To kai yanzu na tambaye ka, mala'iku maza ne ko mata ne?
Maza.
Maza ne? Ina tambayan ku, alaga da malam, kada kaka aje kanka a ƙasa. Mala'iku maza ne ko mata?
Wannan tambaya ai ba daidai ba ce ma.
Ba daidai bace, akwai mukalata.
Abin da nake nufi da ba daidai ba ce, saboda su ba jikuna ba ne.
A ɗaya kenan, ka gani ko? Kaga yanzu ya kaga a mala'ika a hurufa yayi jumudi.
Na'am.
A mala'ika na farko yake ba jikuna ba ne, ɗaya kenan. Hur jikuna ne?
Na jikuna ne ma.
Jikuna ne. Good, very good, very good. Ehe, mala'iku ba jikuna ba ne, ɗaya kenan.
Ba jikuna ba ne.
Ehe.
Shi yasa masu irin tanadin da aka mun ba irin tanadin su ba ne. To amma ni tunda ni jiki ne, ni mutum ne, ni jiki ne, sai zama wancan abokin gwami na ɗin shi ma mutum ne.
Mutum bai a duniya ba kuma bai zo duniya ba kuma.
Eh. Na'am?
Bai zo duniya ba.
To dole sai ya zo duniya.
Kar ka ɗauka cewa ajin wasa ne fa.
Wallahi malam, ni ma ba wasa nake yi ba.
Kun lura?
To amma
Ehe, amma
na ce to kamar da ya ce da jikin nan za a je, ba da jikin nan za a je can ba yau.
very good, tambayoyin naku yana da kyau. Kuna ji na? Wa ja'alul mala'ikata allazina, kuma sai suka sanya mala'ikun da suke hum ibadur Rahman, su bayan Allah ne, bayan mai rahama ne, inathan, sai suka ce su mata ne. Kamar yadda yanzu kuka yi mahur, suka ce su mata ne. A shahidu khalqahum, shin shine ma'ana Adam, shin sun shaidu halittarsu? Kaga nan Allah fa maza ya ce khalqahum, shi ma Allah ya ce maza ne. Da tamir ina nufin bai ce maza ba ne, da zamir din maza. Na farko ya ce musu allazina, su mala'iku. Na biyu ya ce a shahidu khalqahum, yanzu shin sun shaidu halittarsu ne? Allah ya ce satuktabu shahadatuhum, da sannu za a rubuta shaidar su dan cewa mala'iku mata ne. Wa yus'alun, kuma za a tambaye su hujja. Kun ji ni? Allah ya ce fastaftihim a wani wuri, ali rabbikal banatu wa lahumul banun. Tambaye su, shin ga ubangijin kai ya zama akwai yaya mata, amma su suka ba kansu su maza? Am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun. Ko mun halicci mala'iku a matsayin mata ne, kuma sai suna kallo, suna shaida a lokacin da muka halicce su mata din. Har Allah inda yake cewa ala
Ifkan ali.
na ji ai ba ayoyi nake son ka yace ala innahu min ifkihim la yaqulun walad Allah. Kaga daga cikin itikadojin su batattu har da wannan yana daga cikin kiransu cewa suka ce Allah ya haihu, wa innahum lakadhibun, kuma ƙarya suke yi. Kaga har ya ci gaba gaba ya ce me? Kaga batun mala'iku ko? Kaga mala'iku. To amma billah alayka, akwai inda Allah ya ce ma mala'ikun mata ko bai ya kira su da zamir din mata ko babu? Alkur'ani. Fanadathul mala'ikatu. Wane ne suka kira? Wa suka kira?
Mala'ika.
Wa suka kira su mala'ikun?
Na'am.
Wa suka kira?
Fanadatul mala'ika.
Astaghfirullah, bai gane tambaya ta ba.
Kira Zakariya malam.
Eh?
Zakariya.
Ahsan. Sai mala'iku suka kira shi. Mala'iku da ya ce musu mala'iku mata sai nadat.
Nadatu.
Qalatil mala'ikatu ya Maryamu. Ko inna Allah astafaki ko inna Allah yubashshiruki. An lura?
Na'am.
A mata ko ba a mata ba?
Mata.
A mata. Wani wuri kuma ce la ya'suna Allah ma amarahum. Maza.
Maza.
Wa yaf'aluna maza ma yu'marun. Wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Basitu aydihim maza. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un maza, mala'iku maza. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati qalu maza ataj'alu fiha qala inni a'lamu ma la ta'lamun maza. Qala lil mala'ikati anbi'u maza in kuntum sadiqin maza. Alam aqul lakum maza. Fathabbitu maza. Fathabbitu alladhina idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu maza. Mala'iku maza ne ko mata? Ke kai fa kai.
To,
To
wallahi malam, da yake ka san aji ne, ba zai yiwu duk abin da nake son faɗa ne.
a zai a aji ne ko ake faɗin da abin da ake so.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala malam, shi yasa in kana so ka gane abin da yake faɗi a nan, to sai ka haɗa abin da yake
Sosan gaske kuwa. Sosan gaske kuwa.
shi ne ba maza ba ne, ba mata ba.
Ba maza ba ne ba haka nake so ka gaya min.
To kuma wannan shi ne ke ƙarfafa al'adan Alkur'ani da kace ba ya riga ya saba, Allah ya riga ya saba Alkur'ani yana faɗin irin waɗannan abubuwan a wurare daban-daban, ko bai nufin maza bai nufin mata.
Ka gama ko? Sai aljanu. Ka karanta ƙuluhiya ko ƙul'uhiya? Ƙul'uhiya. Karanta min ƙuluhiya.
Uluhiya ilayya annahu istama'a nafarun min
Aha. Annahu stama'a. Maza ko mata?
maza, nafarun min faqalu
Maza. Eh, ci gaba, ci gaba. Min aljinni eh. Qalu maza ko mata?
maza.
Maza. Amma in ka je safat na bari da gangan ɗazu, wala qad alimatil jinnatu innahum, ba innahunna ba.
Lamu
Kai kana kai sai kai ta sauri kana tafiya.
gardin kenan, gardanci.
Matsalar ka shine sauri. Baka san me nake, baka san bahasin ya yake ba. Amma a safa mace wala qad alimat aljinnatu da ta marbuta mata ko, sai kuma ya ce innahum la muhdharun maza. Aya ɗaya, aya ɗaya ko biyu?
Aya ɗaya. Walaqad alimatul jinnatu innahu lam aya ɗaya.
Aya ɗaya. Kai nake tambaya da mai aya ɗaya ko aya biyu? Ba wai aya bayan aya ba, a cikin aya ɗaya. Walaqad alimatil jinnatu innahum la muhdharun. Maza ne ko mata?
Ƙarshe maza mata.
Kai wane ne? Shi ne ba su na kai wane ne? Kai ka san waɗancan awalim nan? Ko duniyar jin ma ka sani, balle mala'ika, balle hur. Ka ce wai Allah ga baki ɗaya ya ce ka zo wannan duniyar ne ka wannan abun ga baki ɗaya kake saboda wata mace? Na ɗauka ma za ka yi tawassuli da luga, kuma da na kama ka da kayi haka din, kai tawassuli a luga da luga, ka ce ai a lugance ya halatta, saboda duka wannan mala'ika da aljanu ai jam'insu ba na muzakkar asalim ba ne, kuma ba mazaje ba ne, saboda haka ya halatta ka matanta su ko ka maza ko tantar da su a zamir. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ya ta ɓangaren luga gaba ɗaya alƙur'anance babu laifi, daidai ne. To me yasa baka ce haka a hur ba? Shine inda zan kama ka din. Me yasa da ya matanta hur kawai saboda ya ce zawwajina sai ka ce dole mata ake nufi? Saboda haka kai tafsirin ka na inna ashabal jannati yawma fi shughulin, kai tafsirin shugul din yanda kake so.
Kun gane abin da nake nufi? To ku je ku yi tunani akan wannan bahasin da na yi gajere. Sai Sheikh Abdul Jabbar din. Lokaci ya kure man sosai, bari in cikin minti 10. Ɗazu na riga na faro, gara da Allah ya sa ne haka nan ɗazu. Cewa yanzu bai fahimci yadda ya kamata kotun ta zama ba. Ya samu yana iya kare kanshi da kanshi ya ga dama ya ce buƙatar lauya, amma akwai implications. Ya kamata ya tambayi lauyoyi su ga mashi me implication din accused ya kare kanshi da kanshi. Yana da dama amma akwai implications. Daga ciki ba dole ba ne a karɓi oath din shi in zai yi. Duk abin da zai faɗi zai zama kamar bai da kima, amma dai ya ƙara tambayan lauyoyi. Ya samu, amma ya tambayi lauyoyi me implication, me lawazim na ya kare kanshi da kanshi. Na biyu, abin da na faɗi cewa ya kamata ya zama yana zama tare da lauyoyin shi ne su tsara abin da suke so su yi. In suka zo kotu sai lauyan shi ya jagorance shi a gabatar da wannan abin. In suka samu saɓani ko yana da ƙarin bayani, haka ake, sai ya gaya ma lauyan a cikin kotu ɗin, sai lauyan sai yana iya tattaunawa da lauyan shi a cikin kotu. Ba wannan hayaniyar da ake ta yi ba. Kun gane ni sosai? To sannan in ya ga dama zai iya sallama lauyan shi, ya samu, in ya ga ko bai iya ba ko zai ha'ince shi ko kaza, zai iya sallaman shi ko kafin a sake aje kotu na gaba. In an je sai ya sanar da, in ya riga ya samu wani lauyan kafin a je kotun, sai su tafi da lauyan, sai lauyan ya tashi shi sabon ya ce yanzu shi ne yake wakiltar wane, sai a faɗi dalili. In kuma bai samu ba sai ya gaya ma kotu akan cewa yanzu ya riga ya sallami lauyan shi, ko zai tsaya ma kan shi ko kuma zai kira wani sabo. Sai alkali ya decide abin da zai yi, ko a ci gaba a rannan ko a daga har sai ya samu lauya ko dai ko wani abu. Duka wayannan ba zan ɗauki lokaci da yawa a kai ba saboda na riga na ɗan yi magana a kai dazu. Abin da nake so magana a kai shine abin da yake faruwa yanzu na rasuwar wani wanda suka yi mukabala tare da shi Sheikh Abdul Jabbar din, wani Hotoro ko? Haka ne? Me yasa kuke yi man shiru ne?
Sheikh Mas'ud Hotoro.
Kuna da muryoyi ashe?
Wallah wannan
Mask ɗin ne yake hana ku? A mask baya hana magana, sai dai ka ɓoye a bayan uzurin mask.
lamuri yana
Sheikh Mas'ud ko? Hotoro. To shine sai suka haɗu da 'yan IMN suna cewa sakamakon Malam Abdul Jabbar ne. Wannan shine abin da muka dinga jin tsoro ko muka tsaya tsayin daka akan mu nuna rashin yadda a kai lokacin da aka so a dankaro mana Sheikh Abdul Jabbar. Bari in maimaita, ban san ko sau nawa ba yanzu. Kwata-kwata ba mu da matsala da Sheikh Abdul Jabbar ya ce yana so ya tace hadisi, ba kan shi faro ba. In ya iya, in ya isa. Amma dole ya zama ta hanyar ilimi, ba ta hanyar hargowa da hayaniya ba. Ba mu da matsala da tace hadisi. Kwata-kwata ba daga Sheikh Abdul Jabbar aka fara ba kuma za a kare da shi ba. Ba wannan ne ya dame mu ba. Dan karo mana shi akan cewa shi dan shi'a ne kuma ya san shi'a. Kuma duk ya fi malaman shi'a gabaki ɗaya sanin ma shi'anci din. Wannan ba za mu taɓa yarda ba wallahi. Na biyu, irin waɗannan abubuwan, idan da a ce mun yadda da cewa shi ɗin ɗan shi'an ne, ya zama a kul mutane guda biyu suka yi faɗa ko suka yi saɓani akan wani abu, a kul ɗaya daga cikinsu ya mutu saboda ɗayan zai ce dan shi ne. Ba ku gane Hausa ta ba ko? Kun gane abin da na ce? Me na ce? Subhanallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Daga cikin abin da ba ku karɓa kuma ba za ku karɓa ba. Akwai wancan da kuka kwana biyu zan faɗa.
Eh, na biyun nake na fi so.
Kada Saɓani ya shiga tsakanin alif da ba.
A kul abin da muke tsoro shine wanda
A kul kada wani misali saɓani ya shiga tsakanin alif da ba ko wannan da wannan, sai kawai ɗayan ya mutu, sai a ce ai ya mutu ne saboda wannan.
Ba sai a ce ba, sai ɗayan ya ce dan shi ne.
Sai ɗayan ya ce.
Ko ɗaya ya mutu, ko ya rashin lafiya, ko ya ciwo. Ɗayan sai ya ce yanzu zai zama ka'ida kenan wadda IMN ta asasa, wasu za su ɗora kai. Cewa duk lokacin da mutane guda biyu suka samu saɓani akan duniya ko akan addini, to sai ɗaya daga cikinsu ya mutu ko ya rashin lafiya ko ya ji ciwo, to ɗayan
Wali.
zai ce sakamako ne Allah ya mashi dan take. Shi Allah aikin shi shine nan take ya shiga cikin wannan sabanin. Kiyaman mu kullum a duniya za ta dinga tsayawa kenan. Wannan shine abin daga cikin abubuwan da muka hango akwai wannan. Kuma a nan wurin dole kowane ba'ame ya zama malami, komai zai iya magana ya hukunci a addini. Addinin musulunci zai zama wasa, sannan zai zama kayan awam. Zai zama a daina mutuwa kenan, a daina rashin lafiya, a daina ciwo a tsakanin masu saɓani. To kuma saɓani a duniyan nan kullum ana yin shi ko ba a yi? Duk lokacin da aka yi saɓani, to za ana mutuwa kuma ko ba a mutuwa? To kuma shi wanda ya saba da wane, in wane ya saba da wane, to da shi kadai kawai ya saba? Kun gane ni? Bai saba da wasu ba ma, tare da wannan ɗin ko kafin shi ko bayan shi. Me yasa in ya mutu ko ya ciwo ko ya rashin lafiya sai ya zama dole saboda saɓanin shi da wane ne kuma bayan sauran ya samu abin da ya same shi din ya same shi? Kuna bi na?
Na'am.
Me yasa haka?
Saboda shi wannan na musamman ne, shi na Allah ne. Saboda haka aka taɓa shi, dole Allah ya fito ya mashi yaƙin.
In shi kuma ya same shi fa, sai wannan kuma shi ma ya ce saboda shi ne. Ai Allah ɗin ma ya zama na wasa kenan, addinin ma ya zama na wasa kenan. Sannan mun zama ba musulmi yanda ya kamata mu zama ba kenan. Mun zama Pentecostal, mun zama born again, mun zama Protestant Christians kenan, wanda suka yi imani akan kwaran kwatsa, akan tsawa, akan healing, akan miracles, akan irin wayan abubuwan. Su Allahnsu Allah ne wanda ya fi azaba akan rahama. Kai bai ma yin rahama, su ma ka taɓa su, to Allah yana zuwa ya ɗauki fansa nan take. Sai mu zama irinsu. Dan Allah zai yiwu ko ba zai yiwu ba ya zama tasirin waɗannan makwabtan namu ne Kirista yake zuwa kanmu? Kamar wata rana kawai wani fasto ya wayi gari sai ya ce wane kaka kuskura ka yi takarar gwamna, Soludo, kada ka kuskura ka yi takarar gwamna saboda ba za ka ci ba. Sai a yi zaɓe sai ya ci, sai ya faɗi me yasa ya ci, saboda bai da kunya. Suna dariya. Sai ya faɗi me yasa Allah ya bari ya ci. Ba tanabbuyin shi ne ya faɗi ba, wani abu ne ya faru. To da shi da boka ta ina suka bambanta? Eh? Tir! Ka shaidinku, ka shaidinku, kuma da mana addini ya zama haka. Baya nufin muna goyon bayan wannan ko ba ma goyon bayan wannan ko kaza, a addini, mabadi na addini. Kawai za a shi da wasa da wasa wannan zai zo fa sai ya zauna fa, zai zauna. Duk lokacin da mutane guda biyu suka samu saɓani, in wani abu mara kyau ya samu ɗaya, sai ɗayan ya ce dan shi ne. Wato haka Allah yake kenan. Kun gane ni? To, zan tsaya ba wai dan saboda na gama ba, amma dai akalla na cimma abubuwa da yawa da nake so in cin musu, sannan kuma Na gode ma dauriyarku, kuma kila kuna da tambayoyi ko sharhohi ko ƙare-ƙaren bayanai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.